Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, inda muke tattaunawa da Malam Mubarak, inda yake ba mu gudunmawa a ta fannoni da dama, kama daga fanni na tambayoyi da kuma bayanai akan auratayya da sauransu. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan shiri. To, Malam Mubarak, a yau za mu ƙara duba ne a dangane da batu na abin da ya shafi burji na ɗan adam. A yau za mu kalli macen da ta kasance mai suna Zinatu, wadda mahaifiyarta take Hajara. A kanta muke son malam yau a yi mana bayani. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ita wannan baiwan Allah Zinatu, wacce mahaifiyarta take Hajara, tana da burji ne na wato Jadayu.
Na'am.
Shi kuma burji shine kamar yadda aka sani shine ɗabi'a, kuma ɗabi'a ce take da shi na turabi. Amma a turabin shine mataki na uku kenan, tun daga sauro, sumbula zuwa jadayu ɗin.
Na'am.
A ɓangaren burji kenan. Kuma mace ce wacce take mai zurfin ciki. Tana da zurfin ciki sosai. Sannan kuma tana da serious matuƙa. Sannan mace ce wacce ba komai take iya kunya ba, kuma ba ta saurin sarewa akan abin da ta sa a gaba. To wannan shine bayaninta na burji. Akwai kuma bayani na suna ita kanta gundarin shi sunan Zinatu ɗin.
Na'am.
Wannan mun ba da Zinatu wacce mahaifiyarta take Hajara.
Na'am.
To akwai kuma gundarin Zinatu wanda kowace Zinatu, wannan ɗabi'a da za mu kawo yanzu, kowace Zinatu haka ɗabi'anta yake.
Na'am.
Za ka same ta da saurin fushi, ga yawan son kuɗi, wata son kuɗinta mara kyan ne, wani kuma mai kyan. Da daman son kuɗi ya kakkasu, wasu za ka ga ta hanyar ko ta ina ma a samu kuɗi.
Daidai. Irin yaki halak yaki haram.
Yawwa, wasu kuma suna da ƙoƙarin nema ne ya za a yi su rufa ma kansu asiri ta hanyar dai mai kyau. To kowacce dai ya danganta da yanayin tarbiyyarta. Sannan kuma suna da saurin ɗaukan zuga. Ko yaya a zo da zuga suna da, ko ya a zo da zuga sai su ɗauki zuga. Suna da saurin ɗaukan zuga. Sannan kuma suna da gaggawa da kwarjini, wato suna da son yawo da kuma son muƙami. Allah ya hore musu wannan abun. So in dai kana so ka daidaita da su, to ka dinga ba su girma, da kana ba su matsayi babu raini da dai makamancin haka.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice bayanin yadda rayuwar Zinatu yake kasancewa.
To malam, idan ta kasance mace ce wadda ya kamata a ce ta yi kasuwanci ko neman kuɗi, kamar wane wajahi ya kamata a ce ta ɗauka na batu na neman kuɗi ga misali?
Eh to.
Irin sana'o'in da ya kamata ta yi.
Sana'o'in da ya kamata ta yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne kamar sai da siminti, irin su yashi ɗin nan, kayan gine-gine, irin su sayan fili a sayar, irin su sai da kayan ruwa, irin kayan soft drinks ɗin nan. Irin su ne za ka ga suna sai da kayan ruwa, ka ga mota mota ake kawo musu pure water da sauransu.
Ko lemu haka.
Yauwa, ko lemu. Da kuma buɗe kemis.
Harkar
Yauwa, sana'ar lafiya.
Na'am.
In ma dai ta yi sana'ar likitanci ko ta yi sana'ar gargajiyanci na ta ba da magunguna. Duka hanyoyi ne wanda za su samu buɗi da su sosai da yardan Allah. Da kuma dillanci.
A siya a siyar.
Yauwa, ko idan za ka saya, ka nemo mai saya ya saya a sallame ka. Dillanci ne irin za ka ga ana ce musu dillalan mata. Suna samun kuɗi da harkar dillanci.
Irin wanda suke shuran nan a dillanci.
Yauwa, to irin su ne. Ko su zama manyan 'yan kasuwa kamar irin su Dangote.
Na'am.
A haɗa abun nan da kamfanuka. To duk dai irin su shine dai a taƙaice, amma suna da yawa. Amma a cikin, A cikin waɗannan ɗin ma akwai wanda za ta fi samu dole a ciki.
Sana'o'inta. Gaskiya ne.
Amma wannan muna iya tantance ma kowa daga Zinatun har wanda ma ba Zinatun ba.
To idan kuma ɗaliba ce mai neman ilimi, ita kamar wane irin kwasa-kwasai ya kamata a ce?
Eh to, Za ta iya karantan nurse.
Harkar lafiya.
Yauwa, harkar lafiya ko kuma ta zama pharmacy.
Na'am.
Eh, ɓangaren yauwa, 'yan magunguna ɗin nan.
Ɓangaren magunguna. Na'am.
Ko kuma 'yan ɓangaren da su danganci irin su architect ake ce musu.
Architects.
Yauwa, to irin su za su iya wannan. Da kuma abin da ya danganci environmental duka za ta iya yi.
Tattali na muhalli kenan.
Yauwa, duk za a iya yi. Da harkokin ma'adanai.
Na'am.
Eh, dukka za a iya sata a cikin wannan. Har sabgogin noma idan akwai wannan kwasa-kwasan duk za a iya sata a ciki.
Na'am. To za ta iya ma kiwo kenan.
Sosai ma kuwa za ta iya kiwo, kiwo da noma za su iya yi.
Duk yana daga cikin abin da ya kamata ta karanta.
Duk yana daga cikin Eh, tabbas duk za ta iya.
To malam
Da harkokin abinci.
To.
Eh, ɓangaren kwasa-kwasai yauwa da ɓangaren nan shi.
Catering kenan. Harkar girke-girke.
Yauwa.
Kayan nan na zamani.
Ai yau ai gwanaye ne a girki. Irin su ne za ka samu har za haka sukan buɗe irin restaurant, yauwa, irin su.
To. Restaurant Ko gidajen biki haka ɗin nan.
Yauwa, ana kai abinci duk irin su ne wa'innan.
Na'am.
Mm.
To malam, kamar in za ta tafi neman arziki wani garin ko wata ƙasar, ina ya kamata ta tafi?
Na'am. Eh to, tunda mu muna nan Najeriya ne.
Eh.
To za ta iya nufa Sokoto ko kuma Jigawa ko Bauchi.
Na'am. Na'am.
Ah, ko kuma to da dai sauran garurukan na ɗan mammanta su.
Wanda in dai tana buƙata sai a fitan mata.
Eh, amma akwai, suna nan in sha Allahu.
Na'am.
Eh, suna da yawa.
Na'am.
A ƙasashen ƙetare kuma za su iya nufa, za ta iya nufa ƙasashen nan da suke yankin Arewa.
To arewacin duniya kenan.
Eh. Yauwa, eh, za ta iya nufa wa'innan ƙasashen.
Ko da na Afirka ne amma dai suna arewa.
Yauwa, eh. In dai suna yankin arewacin duniya za su iya ta nufa nan.
Tana da rabo a nan.
Eh, in sha Allahu.
To malam, dama bayanin ka ce jadai ce ita. To kuma akwai wani bayanin ka da kake batu na cewa su masu burjin jadayu su dinga kula yayin da wata alaƙa ta haɗa su ta kuɗi, musamman abin da ya shafi bashi haka.
Na'am. Na'am.
To wane ɗan ƙarin haske za ka yi mana dangane da shi wannan batu?
Eh, to gaskiya yana daga cikin abubuwan da ke tsaida musu da harkoki bashi.
Na'am.
Eh, duk sabgan da za su yi idan ma ta kama za a ba su ne to su dinga aje wani abu.
Kada su ansa duka.
Yauwa, kuma a sa lokaci. Ba kuma a sa lokaci mai mare, a sa lokaci kuma su sa ran biya.
Mm.
Eh, amma duk abin da za a kasance so samu shi ma in ya zama dole za a yi haka.
Na'am.
Amma in bai zama dole ba ma su kiyayi bashin gabaki ɗaya.
A haƙura da shi yawa.
Yauwa, eh, in bai zama dole ba ma su haƙura da bashi.
Na'am.
Saboda shi jimillan bashi idan su fiye zaƙe mai harkokinsu kullewa yake.
Na'am.
Eh, amma kuma da zaran sun sa himma a kan cewa suna so su yi su sa addu'a sai ka ga Allah kuma ya taimaka musu.
Na'am.
Duk da dai a farkon rayuwarsu suna fuskantar ƙalubale.
Na'am.
Amma da zaran harkokin kasuwanci ya buɗe musu to suna ba kowa yake fin su kuɗi ba.
Na'am.
Mm. Sai dai ma su ba wani abu.
Na'am.
Mm.
To Allah ya sa mu dace. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka saba dai kuna tare da Malam Mubarak ne, wanda kuke kallon shi a wannan YouTube channel na Mubarak Sani TRK, wanda za ku iya kama ta akan Facebook da YouTube, Instagram, TikTok da sauransu.
Amin, amin.
Wanda yake son ya tuntuɓi Malam Mubarak zai iya kiran wa'annan lambobin waya kamar yadda kuke kallo akan akwatunan wayoyinku, ko kuma ta wa'annan shafukan sada zumunta kamar yadda kuke gani. Akwai zoben burji da malam ya saba kawo muku, har yanzu yana nan yana ci gaba da ba wanda ya zo yake da buƙata. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, mai ismullahi azam. Akwai mai aiki ɗari babu ɗaya wanda yake da hadimi ruhani, wanda yana ƙara fasaha ga masu fasaha, ga masu harkokin shura ko kuma neman kuɗi da sauransu. Akwai magani da yake bayarwa wanda komi da ruwanka ne, akan sha da nono ko shayi ba madara ko zuma da sauransu. Akwai sabulu na ainihin sammu wanda yake karya sammu ko sihiri. Akwai kuma wannan na turaren shi ne kamar yadda kuke gani. Sai kuma kafi na gida wanda malam ya saba taimaka mana da shi. Ana amfani da shi a gida ko wajen aiki ko ofis ko gona da sauransu. Yana kawo ɗaukaka da buɗi sosai da sosai.
Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Mubarak Sani TRK namu masani.